Kurakuranmu a wajen mu'amala da Alkur'ani. Wannan maudu'in ya jima a cikin kaina, kuma tun lokacin da na sasa a cikin kaina a kullum tunanin nake wasu wani kuskure ne muke a bisa kan Alkur'ani. Da na tuna wani abu kai tsaye sai in rubuta sa, in ma a cikin salula ko in samu takarda in rubuta don saboda kada in manta. Na tattaro kusan kurakurai 20 ba wani abu. To lil asafi shadid, kamin in zo wannan muhadar na bincike wannan takardar da rubuta wannan kurakuran, amma ban ga takardar ba. To yanzu muna cikin mota ne sai na fara tunanin wa'anne kurakurai ne na me yake da suna na rubuta a wancan lokacin. To na tuno dai kuskure ina tsammanin 9 ne ko 10 ne na tuno na rubuta su kai tsaye a cikin mota kafin mu iso, wanda su za mu bijiro da su insha Allah. Wannan karatun namu yana da alaƙa da Ramadan, kasancewar Alƙur'ani shine watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Watan Ramadan wanda a cikinsa ne aka sabkar da Alƙur'ani dan ya kasance shiriya ga mutane. Kuma Allah ya sabkar da sura sukutum wadda bayanin ta shine sabkar Alƙur'ani, Suratul Qadr. Allah yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, ai inna anzalna alqur'ana fi lailatul qadr. Lallai mun sabkar da alqur'ani a cikin daren lailatul qadr. Alqur'ani yana da sabka guda uku a wajen malaman ulumul qur'an. Sabka ta farko shine nuzuluhu fil lawhil mahfuz, sabakarsa a cikin allal lawhul mahfuz, ma'ana lokacin da Allah ya rubuta sa a cikin lawhul mahfuz. Sabka ta biyu shine nuzuluhu min lauhil mahfuzi ila baitil izzati fi sama'id dunya, shine sabkarsa a ƙasa ko mu ce sama ta farko, akwai wani da ake cewa baitul izza. To ita ce sabka ta biyu da aka ma Qur'ani. Malamai suka ce to wannan ayar tana nuhin sabkar da aka ma Alqur'ani zuwa lauhil mahfuz zuwa baitul izza, ita ce aka yi a daren lailatul qadr. Amma sabka ta uku ita ce sabkar da Alqur'ani yayi munajjaman, ma'ana rarrabe, yana sabkowa ne bi hasbil munasaba wa bi hasbil haja, yana sabkowa idan wata buƙata ta kama. Wani yayi zina ba a san me hukuncin zinar ba, sai a sabko aya ga hukuncin zina. Wani yayi sata ba a san me hukuncin sata ba, ga kaza. Lokacin azumi yayi ba a san yayi kamata yayi azumin, ga aya sai ta sabko ta yi bayani. Kenan da aka ce an sabkar da Alkur'ani a cikin Ramadan, ana nuhin sabkarsa a Baitul Izza, amma sabkarsa a duniya wannan ya kasance ne da guntu-guntu har zuwa lokacin da Allah ya kammala addinin, sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Wannan sai ta kasance ita ce aya ta ƙarshe dangane da abin da shayi hukunce-hukunce. Amma aya ta ƙarshe a cikin Alkur'ani a magana mafi inganci shine faɗin Allah maɗaukakin sarki, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, la ilaha illallah. In na karanta wannan ayar ɗan gaba na faɗuwa yake yi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani ini wanda a cikinsa za ku koma a wajen Allah. Wanne ne wannan inin? Shine ini na ranar lahira, ini na tashin alkiyama. Allah yake thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a saka ma kowace rai abun da ta aikata ba tare da an zalunci kowa ba. Gadan gadan tuwaffa nufusu ma kasabat wa yahsudu az-zari'una ma zara'u in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asa'u fa bi'sa ma sana'u. A gobe, ba gobe wace rana ba ma, gobe wace rana, ba gobe Litinin ba, ma'ana gobe alkiyama za a saka ma kowace rai da abun da ta aikata. In ka yi kyaukyawa za ka ga kyaukyawa, in ka yi mummuna za ka ga mummuna. To in kana so ka ga magana ta ƙarshe da Allah ya maka Alkur'ani, to ka kalli wannan ayar, wanda wannan ayar ko in ka yi aiki da ita, to ita kaɗai ta isa, ta ishe ka wa'azi, ta ishe ka wa'azi. Domin ayar ta ce ka ji tsoron ranar da za a saka maka da abun da ka yi, abun da ka yi alkhairi in sharri duka za ka gani. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. A takaicen uwa masu girma, kenan alakar Alkur'ani da Ramadan alaka ce mai ƙarfi, don a cikin Ramadan kin aka sabkar da Alkur'ani. Kuma dalilin wannan ya sanya aka sunnanta, ake so a yawaita karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Babban misali shine misalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Duk wanda yake so ya tsira lami lahiya a gobe kiyama, to ga abun kwaikwayo gare sa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zo a hadisi, ai daga cikin sahabban manzon Allah yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrila fayudarisuhu alqur'ana fi kulli layla. Jibril ake sabkowa sabka ta musamman dan ya zo wai su yi muraja'an alqur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan sai ya nuna a lokacin Ramadan wanda suka yi kowa daraja a cikin halittu kullun karatun Qur'ani suke yi. Da ka ɗauka cikin mala'iku, wanda ya kowa daraja shine mala'ika Jibril, to karatun Qur'ani yake a Ramadan. In ka ɗauka a cikin mutane, wanda ya kowa daraja a wajen Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shi ma karatun Qur'ani yake. To ina ga kai wanda baka taka kara ka karya ba? Idan ya kasance wannan shine halin su kenan, fa nahnu min babi aula, mu yahi dacewa a ce muna yawan karatun Qur'ani a Ramadan, dan saboda laihinmu yana da yawa. Kenan dai Alkur'ani yana da tasiri, karatunsa yana da tasiri da muhimmanci sosai a cikin watan Ramadan. Shi yasa daga cikin sunayen Ramadan suna ce masa shahrul Qur'an, ma'ana wata na Alkur'ani. Wannan ya isa ya nuna mana kenan muhimmancin karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Kai, karatun Alkur'ani ba wai a cikin watan Ramadan ba, kowanne lokaci karatun Qur'ani yana da muhimmanci, musamman kamin zakuwar Ramadan. Domin manzo Allah ya ba mu labarin cewa idan mutum yana laihi yana laihi, ana yi masa ɗasan baki akan zuciya, wanda zunubi in yayi yawa sai ya kai fa yughlafu biha qalbuhu, sai a liƙe zuciyar mutum. Wanda in aka liƙe zuciyarka, shi zai sa ko da Ramadan ya zo ka kasa samun kuzari da ƙoƙari na yin ayyukan alkhairi. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin hanyar tarbin Ramadan shine ka yi ƙoƙarin yin ayyukan da za su sa Allah ya gafarta maka, ka yi ƙoƙarin tuba daga zunubanka, domin shiga Ramadan da zunubai yana da tasiri sosai. To daga cikin kuma abin da yake wanke zunubai akwai karatun Alkur'ani. Ya zo a hadisi a wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito. Wasu malamai suna ganin hadisi ne hasan, wasu suna ganin da'ifi ne, amma ana kawo shi a babin targhib wa tarhib ko da mun tai akan da'ifi ne. Wata rana manzo Allah na tare da sahabbai, sai ya ce musu: inna hadhihi alqulub tasda'u kama yasda'u alhadidu idza asabahu alma. Manzo Allah sai ya nuna zuciya, ya ce kun ga wannan zukatan da kuke gani suna yin tsatsa. Me tsatsa? Shine ruyi. Suna yin tsatsa kamar yadda ƙarhe yake yin tsatsa idan ruwa suna sabka a kansa. Ƙarhe kowa ya san in ana ruwa ko ana zuba masa ruwa, ruyi yake yi, yayi tsatsa, sai ya kai ga yana jima ma mutum in ya kama sa. To manzo Allah ya ce su ma zukata suna tsatsa, su ma zukata suna ruyi. Sai sahabbai suka ce: wa ma jila'uha ya Rasulullah? To in zukata suka yi tsatsa, ta wace hanya za a bi a wanke zukatan? Shi karhe mun san in yayi tsatsa, hanyar da ake bi a wanke sa shine a samo isansi a zuba, a ka jiriki, ai ta gogawa har ya huta. To ita ma zuciya in ta yi tsatsa, jirikin isansin za mu kawo mu zuba, mu sa jiriki mu kawo a shana mu keta? An gane da kyau ko? Sai manzon Allah ya ce musu: kathratu dhikrul amwati wa tilawatul Qur'an. A wata riwayar ma tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani. Sai manzo Allah ya ce musu abin da yake wanke zuciya shine yawan karatun Alqur'ani. Kenan dai a taƙaice, karatun Alqur'ani kamin Ramadan yana da mahimmanci, dan zai sa zuciyarka ta wanke daga sabo, wanda shine in ka shiga da shi a Ramadan zai hana maka kuzari na ibada. A cikin Ramadan kuma mun ji dalilai na sunna ce ta manzon Allah da magabata na ƙwarai, domin an rawaito daga cikin magabata wanda duk kwana biyu bayan kwana biyu a Ramadan sun sabke Qur'ani. Kai, akwai ma wanda aka rawaito kullum kullum kowace rana sai sun sabke Alkur'ani. Daga cikinsu akwai Uthman bin Affan, wanda kuma lokacin yana khalifa na musulunci, ma'ana shugaba na musulmai a wannan lokacin, tare da ayyuka na shugabanci, amma kowace rana sai ya sabke Alkur'ani. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami karamatun.
Akwai wahala ko kullum ka sauke Alkur'ani? To kamanta dai, an gane ko? In baka yi irin yadda suke ba, to ka kamanta dai. Kada ka bari Ramadan ya wuce baka yi sabka ɗaya biyu ba zuwa uku. In wannan ta gagara, kada ka bari dai Ramadan ya wuce baka yi sabka ko da guda ba. In baka sabke Qur'anin ba, to abin da ka iya kai ta maimaitawa kana komawa, kai ta maimaitawa kana komawa. A takaicen wa masu girma, kenan wannan shine alakar Ramadan da Alkur'ani. Sai dai ba nan gizo ke saƙa ba. Matsalan shine ya ya kamata mu yi karatun Alkur'ani? Wani kurakurai ne wanda za mu iya yi wanda karatun Alkur'anin yake amfaninmu? Shi zai kamu ga maudu'inmu, akhta'una fi ta'amuli ma alquran, kurakuran da muke yi a wajen mu'amala da Alkur'ani. ‘Yan uwa masu girma, a cikin abubuwan da na tuno, na zano, wanda na lura da su, wanda mai yiwa ni ma ina yin su, daga cikin kurakuran da muke game da Alkur'ani akwai adamu tadabburihi, rishin tadabburin Alkur'ani. Me ma'anan tadabburin Alkur'ani? Shine kara karatun Qur'ani kana tuna ma'anonin Qur'ani, kana karanta sa kana tuna abun da ya kunsa. Ashe wannan shi ke nuna Qur'ani ba karanta kawai zaka ta, a'a, ka riƙa ƙoƙarin sanin ma'anan Alqur'anin. In ka san ma'anan kuma kana karatun kana tunani, ka karanta ayar da Allah yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai sai ta ɗanɗana mutuwa, sai ka tsaya kai tunanin, yanzu da Allah shekara nawa ke gare ni? Shekara nawa ta mini saura? Yaushe zan mutu? In na mutu, da Allah, wai amsa wace iri zan ba mala'iku in sun tambaye ni? In na mutu, dausayi na aljanna za a bijiro mini ko kuma bala'i na wuta za a bijiro mini da shi? Haka za ka zamna kai wannan tunanin. Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi wanda ba sa tadabburin Alkur'ani, ba sa zamnawa suna lura da ma'anonin Alkur'ani. Allah ya ce, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Shin ba sa tadabburi, ba sa tunanin Alkur'ani, ko kuma akwai makulli, ko kuma akwai me yake da suna madwaɗi, ko zukatansu sun daɗe? Ma'ana sai Allah ya siffanta duk wanda baya tadabburin Qur'ani, baya tunani na ma'anonin Alkur'ani, da cewa kamar wanda yake baya da tunani, yana da tosasshen basira, ko kuma zuciyarsa liƙaƙƙa ce, ba ta da amfani. Allah yake cewa har yanzu, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, ay fahal min muddabir, fahal hunaka man sayatadabbaruhu. Kina Qur'ani ana son tadabburin sa, tunanin ma'anoninsa. Wannan ita ce ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisi, ɗaya daga cikin tabi'ai da ake ce ma Bin Umair sun kawo ziyara a wajen Ummuna Aisha radiyallahu anha bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su tabi'ai ne. Da ya zo, to kun san tabi'ai rishin bu su ga manzon Allah ba sai yasa kullum in sun ga wanda suka ga manzon Allah, ƙoƙarin suke su gaya musu wani abu da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya ummina Aisha, ya ke ma'aifiyanmu Aisha, akhbirini an a'jabi shay'in ra'aitihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ba mu labarin wani abu na mamaki ko wani abu mafi mamaki da kika gani tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kika gani tattare da manzon Allah wanda ya baki mamaki, gaya muna shi. Aiko kun san abubuwa da yawa ne ko? Sai ta ce, to lallai a tattare da manzon Allah na ga abubuwan mamaki masu yawa, amma daga cikin abubuwan mamakin da na gani shine, ta ce wataran muna kwance da dare, muna taɗi, muna hira, sai manzon Allah ya tashi zamna, sai ce, da'ini a ta'abbadu lailati li rabbi. Yace, ya ke mata ta Aisha, ina son wannan daren ki bar mini shi in ba Allah shi, ki yahe min wannan daren kawai ya zamanto na Allah ne. Ita ce, ya Rasulullah, inni uhibbu qurbaka wa uhibbu ma sarraka. Wallahi ya manzo Allah, ina so ko a ce yau ina kusa da kai muna ta hira, amma dai ni ko da yaushe ina gabatar da abin da kake so akan abin da ni nake so. Na baka dama ya ma'aikin Allah.
Tace faqama fa salla fa baka falam yazal yabki hatta balla hujrahu. Tace manzon Allah ya tashi yana sallah, yayi ta kuka, yayi ta kuka har sai da ƙawahunsa katattarunsa suka jike. Sannan ya ƙara tashi, tace yayi sallah, tace fa baka falam yazal yabki hatta balla lihiyatahu. Yayi ta kuka bai gushe bai na kuka har sai da gemensa ya jiƙe da hawaye. Tace fa baka falam yazal yabki hatta balla al-ard. Yayi ta kuka bai gushe bai na kuka har sai da ƙasa ta jiƙe, ma'ana ƙasar ɗakin nasu ta jiƙe yawan hawayen da manzo Allah yake zubarwa. Ka san ko abin da ya sa manzon Allah irin wannan hawayen ba ƙaramin abu ba ne. Ana nan sai lokacin sallah yayi, har lokacin sallah ana ta jiran manzon Allah bai zo ba, sai Bilal ya zo. Yu'dhinuhu bis salah, yana ba shi labarin lokacin sallah fa yayi, mutane sun cika masallaci. Yana zuwa sai isko manzon Allah a cikin wannan halin. Sai Bilal ya ce, ya Rasulullah, atabki wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Shin kana kuka hakan ga alhali kuma Allah ya riga ya gafarta maka abun da kai da ma abun da baka yi ba? Sai ya ce, ya Bilal, laqad unzilat alayya al-laylata aya wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar bima fiha. A wannan daren an sabko mini da wata aya, duk wanda ya karanta wannan ayar bai yi tunanin abin da ke a cikinta ba, abin da ta kunsa, to ba ne ya tabbata a gare sa. Mecece wannan ayar? Shine inna fi khalqis samawati wal ardi la wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yace ita ce wannan ayar. Lallai abunda yake a ciki, halittar da take ta sama da ta ƙasa, da caccanzawar dare da yini, akwai abun lura, akwai abun tunani ga masu hankali. Ka zamna kai tunanin wannan daren yadda yake shigowa, wani lokaci na yi sai daren ya fara tahiya, rana ta zo. Ka diba duk girman ƙasar ga, duk kuma adadin mutanen da ke a kanta, amma ba a taɓa jin an ce ba ga wani wuri wai ƙasa ta musu kaɗan, duk yawan mutanen ƙasar ta ɗauke su. Haka sama, dibo yadda take, babu wani ginshiƙi da kake gani wanda ya tare ta, kuma ba a taɓa cewa ba kai sama ta tsage ya kamata a je a ɗumke ta, ko kuma sama tana yoyo ya kamata a je a yi daɓe kamar yadda ake gina. Ba a taɓa jin wannan ba. Abun lura ne ga masu hankali. Muhallu shahid shine manzo Allah ya nuna wannan ayar duk wanda ya karanta ta bai tunanin abin da ke cikin ta ba, to bala'i da azaba su tabbata a kansa, ma'ana akwai matsala tattare da shi. Kenan wannan sai nuna muna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani kuma yana tadabburin sa, yana tunanin abin da ke a ciki. Haka ake so kai ma ka riƙa ɗaukan Qur'ani kana tunani, kana karantawa, kana tuno ayoyi da abin da Qur'anin ya kunsa da ma'anarsa. Wannan yana daga cikin abin da ake so. Rishin yin wannan kuskure ne wanda zai iya jawo maka asara mai girma game da Alƙur'ani. Ƴan uwa masu girma, daga cikin kurakuran da muke yi a wajen karatun Alkur'ani shine raf'u sauti inda qira'atihi, shine daga sauti a wajen karatun. Daga sauti a wajen karatun Qur'ani ba a so, amma ba kowane lokaci ba. Lokutan da ba a so ka daga sauti a wajen karatun Qur'ani shine lokacin da kake cikin mutane, mutane na hira suka kuma kana karatu ka daga sauti, ko kuma daddare mutane na kwana ka ɗaga sauti ka hana su kwana, ko kuma a cikin masallaci. Shi wannan asalin shi ma ya faru ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo manzo Allah na zama bayan an kare sallah, wasu suka zo suna rankon sallah, wasu kuma sun ɗauki, wasu kuma sun fara karatun Alkur'ani. Sai masallaci ya ɗau abun ga, ya ɗau harami, sauti yayi yawa, wanga na karatu, wanga na karatu, wanga na karatu. Sai manzo Allah ya ce musu, ala inna kullakum munajir rabba. Kowannen ku karatun Qur'anin da yake yi Allah ne yake ma. Yace to ba dole sai ya daga sautinsa ba. Fala yarfa'anna ba'dukum ala ba'din fil qira'a. Kada ɗayan ku su riƙa takura ma wasu a wajen karatu, ku yi sannu sannu ta yadda kowanne zai samu natsuwa a wajen karatu.
Kina ana so lokacin da mutum yake karatu ya sausauta. Ba a ce kada ka ɗaga ba, a ka ɗaga daidai gwargwado in kana karatu. Kun ga misali a cikin Ramadan yanzu za ku gani mutane suna yawan karatun Qur'ani cikin masallaci. To kenan yana daga cikin ladabi kada ka zo ka ɗaga sauti, domin akwai wanda shi yana karatu in yana jin sautin wani baya samun me, baya samun natsuwa. Akwai wanda ma baya ma iya karatu inda yana jin na wani. To shi yasa kenan ake so kai sannu sannu lokacin da kake yi, dan kada ka cuta ma dan uwanka, shi ma ka hana shi natsuwa a wajen karatu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kewayawa da dare, a tsakiyar dare, ya tafaqqadu ahwalan nas, yana lura da abubuwan da ke afkuwa da dare, in akwai wani kuskure a gyara da abin da ya kama da haka. Manzo Allah ya biyo gidan Abubakar, sai shi Abubakar na karatu, yana qiyamul layl, yana sallar dare, amma ba a jin sautin nasa, sai ka aje hankali sosai sannan ka ji sautin. Manzo Allah ya biya wuce, ya biyo a ƙofar gidan Umar. Kamin ya kai ga gidan Umar sai ya ji wani irin sauti, Umar na ta karatu, anguwa duk ta ɗauka. An gane da kyau ko? Yanzu manzo Allah sai ya wuce. Yanzu da sahiya ta yi, an zo a fada, Abubakar ya zo ya zamna, Umar ya zo ya zamna. Sai manzo Allah ya ce, ya kai Abubakar, jiya na biyo da dare na ji kana ƙiyamun laili, in ba dan ni ba ne ma da ba a jin abin da kake karantawa. Me yasa baka daga sautinka? Sai Abubakar ya ce, qad asma'tu man najaitu. Ai wanda nake karatun dan shi na ji yadda shi. Waye kenan? Shine Allah. An gane da kyau ko? Domin Allah ko cikin zuciya kai bayanin, Allah zai ji ko? Wannan shine kenan. Yace ai wanda na yi karatun dan shi ya jiya shine Allah kenan. Sai manzo Allah ya ce ma Umar, kai kuma na biyo duk ka dume anguwa da karatu, ya aka yi haka? Sai ya ce atrudu shaitan wa uqidhul wasnan. An gane ko? Kenan shi ba shi kadai ke so ya kiyamun lailin ba. Yace ina daga sauti ne dai in kori shaidannu, sannan kuma in tada masu kwana su ma su tashi su yi sallah. Sai wanzu Allah ya ce ma Abubakar, amma anta farfa min sautika qalilan wa amma anta fakhfad min sautika qalila. Kai Abubakar ka zan dan dagawa sannu sannu, dan an yi so a zan dan dagawa sannu sannu. Kai kuma a Umar ka sausauta sannu sannu, dan wanda ke kwana in bai buƙatar kiyamul laili ai ba dole bace shi, ba dole ba ne, domin sallah ta kiyamul laili ba dole bace. To kun ga a taƙaice muhallu shahid a nan me ya nuna muna? Ashe ana son at-tawassut wal i'tidal inda al-qira'a, ana son mutum yayi daidai gwargwado a wajen kira'a, kada ka takura ma wasu, kuma ba a ce ba kada ka daga, amma sai dai ka yi sannu sannu. Abun lura a nan shine, wai idan ya kasance karatun Qur'ani ma an ce kada ka daga murya a cikin masallaci, to ina ga abun da ba karatun Qur'ani ba? Ina ga wanda za su zo a masallaci wasu na karatun Qur'ani su kuma suna hira? Ina ga wanda za su zo da salula ana sallah sun sa wani reve ko kuma an kira su tana ta ƙara ta takura wa mutane? Dukkanin wannan bai dace ba. In karatun Qur'ani ma an ce a sassauta kenan, wanda ba shi fa min babi aula. Kenan a taƙaice dai wannan shine wajen karatun Qur'ani a yi daidai ruwa daidai tsaki a wajen ɗaga murya. Na gaba shine daga cikin kurakuranmu, ihmalu ta'limil auladi iyahu, rishin kula da karantar da yara karatun Alkur'ani. Mutanenmu mafi yawancinsu ba su damu da su karantar da yaransu Alkur'ani ba, amma sun damu su karantar da yaransu ilimi na duniya. Ba laihi ba ne ka koya ma yaranka ilimi na duniya, ma'ana ilimin boko, ana son ma haka, amma dai ka san wanda ya yi muhimmanci a gare sa shine ilimin Alkur'ani, domin shi ilimin Alkur'ani shine zai amfane sa a duniya kuma a lahira. Shi kuma wancan a duniyan ne ma in ma wai an samu amfani. Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi, at'abta jismaka fi ma fihi khusranu, aqbil ala ar-ruhi fastakmil fada'ilaha, fa anta bir-ruhi la bil jasadi insanu. Ya kai mai ba kanka wahala a wajen kula da abin da ƙarshe ƙasa zai zama. Ka kula da abun da shine asalin mutum, shine ruhi, domin ruhi ne mutum ba gangar jiki ba. Me ma'anan wannan? Gangar jiki, an gane ko, shine core, Mutum ya ƙunshi abubuwa guda biyu, ya kumshi âme, ya kumshi corps. Akwai âme, akwai corps. Corps shine gangar jiki, âme shine ruhi. To kowanne daga cikinsu yana da abinci. Akwai ghidha'ur ruh, akwai ghidha'ul jism. Abincin jiki shine abincin da zaka ba yaronka da ilimin duniya da zaka koya masa, wanda ta hanyar sa zai nemo abincin da zai ci da jikin, shine abincin gangar jiki. Shi kuma abincin ruhi shine Alkur'ani, kyaukyawan ɗabi'u. Wannan su ne abincin ruhi, domin su ne za su amfane sa a lahira. Shi kuma ruhi shine wanda in mutum ya mutu shine za a ɗoka. Gangar jikin ƙarshe ƙasa za ta zamantowa. Da za a binne mutum, bayan wata 2 in kuka bincika za ku ga ya fara ruɓewa, amma ruhinsa, âme kin nasa, shi yana nan, imma a rataye sa a aljanna ko a rataye sa a ina, ko a rataye sa a wuta. To abin da zai amfani ruhin mutum shine Alkur'ani. Kai tun a nan duniya, yaron da aka koyar da shi Alkur'ani baya zamantowa ɗai da yaron da bai sa Alkur'ani ba, hatta a wajen biyayya ga iyaye. Yaron da kuka koya ma Alkur'ani yana karanta "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana", yana karanta wannan ayar, me zai sa ba zai kyautata ma iyayensa ba? Yaron da yake ganin ga abokinsa kaza ya zamanto kaza a fanni kaza, yana da mata, yana ɗaukar ta cikin mota, yana sai mata kaza, yana sai mata kaza, shi ma gurinsa kullum shi ya aure, ya samu mata kaza, ya riƙa mata kaza, ya manta ma da iyayensa dan bai san darajar su ba. Ina ake sanin darajar iyaye? A wajen karatun Qur'ani. Wai wani ɗaya daga cikin abokanmu ne, wannan ina yawan ba da wannan labarin don saboda abu ne wanda yake akwai wa'azi sosai a ciki. Ɗaya daga cikin abokanmu ne, a nan Yamai yake, yanzu haka yau ma mun haɗu da shi. An jima da ya bani wannan labarin. Ya ce wata mata ce daga cikin irin matan manyan nan, an gane da kyau ko, ta kirawo sa akan tana so ya riƙa koya ma yaranta karatu. Amma da ya zo sai ta fara sa masa ka'ida, ta ce, "Malam, abu na farko da nake so in ka zo za ka ma yaran ka karatu, abu na farko da nake so ka koya musu shine ka koya musu su yi respecting iyayensu, ka koya musu girmama iyayensu, don ba su ladabi yaran nan. Shi yasa na ce malam, farko ka fara koya musu respectan parents kinsu, na in sun ga babba ya zo su tashi su ba shi wuri, kaza da kaza, su kama ma iyayensu aiki da kaza da kaza." An gane da kyau ko? Wannan shi ake ce ma jiki magayi. Yanzu kun gani, sai da aka ce ya sannan ake neman malami ko ya koya ma yaro kyaukyawan ɗabi'u, ya koya mishi girmama iyaye. Shi kuma Hausawa ke cewa icce tun yana ɗan ƙarami ake tankwasa sa. Qad yanfa'ul adabul auladu fi sigharin wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabu. Yana amfanin yara, ladabtarwa tana amfanin yara in suna ƙanana, amma in sun girma wannan kuma sai a hankali. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Innal ghusuna idza addaltaha a'tadalat wala yalinu walau lan yantahu al-khashabu. Shine fassarar icce tun yana dan ƙarami ake mi ake lankwasa sa. Kenan dai a taƙaice yana daga cikin kuskure mu riƙa rishin damuwa da kula da karatun yaranmu, karatun Alkur'ani. Ɗaya daga cikin magabata, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr bin al-As radiyallahu anhu, yake cewa: "Alaikum bil Qur'ani fata'allamuhu wa 'allimuhu li auladikum, fa innakum anhu tus'aluna wa bihi tujzauna." Yace ina horonku da ku kula da Alkur'ani, ku riƙe Alkur'ani, ku koye sa, sannan ku koyar da yaranku shi. Yace domin da shi za a saka muku daidai gwargwadon rikon da kuka yi masa, daidai gwargwadon sakamakon da za a muku a ranar alkiyama. Wannan shine kenan. Kenan mu kula da koya ma yaranmu Alkur'ani. Rishin kula da wannan kuskure ne mai girma da za mu yi a duniyar yaranmu da kuma lahirarsu. A duniya su ba mu wahala, kuma a je a lahira su shaƙoki. ‘Yan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma alqur'ani ihmal tadawi bihi, ihmalu tadawi bil qur'an.
Min akhta'ina, daga cikin kurakuranmu game da mu'amala da Alkur'ani shine rishin kula da magani da Alkur'ani. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur." A wata ayar: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Mun sabko a Alqur'ani wanda a cikinsa akwai abun da yake waraka ne daga cututtukan 'yan adam. Amma za ka gani duk da muna da Alkur'ani, ba mu damu da magani da shi ba, sai tura ta kai bango, sai an rasa yadda za a yi, an je likita an gani an rasa yadda za a yi, sannan sai a ce to bari mu biɗi malumai. An gane da kyau ko? Kenan ba za a tuna da malumai ba sai an ci wuya. A'a, tun farko ku fara da Alkur'ani, ku yi duka biyun. Kowace irin matsala Ƙur'ani yana magani, in ji Alkur'ani. Babu matsalar da Ƙur'ani baya magani, babu ciwon da Ƙur'ani baya maganinsa. Domin yana daga cikin abin da yake jawo cututtukan da muke fama da su a yanzu, shaidannu. Shaidannu ko meye maganin su? Idan mutum shaidannu suka kama sa, music za a sa masa? Allura za a sa masa ya warke? Magani comprimé a pharmacie za a je a sai masa magani ya sha aljannun su hita? Me ake karanta masa aljannun su hita? Alqur'ani. To da yawa daga cikin cututtukan da muke fama da su, akwai wanda aljannu ke sabbaba mana su. Hatta cutar sida da kuke gani, akwai wanda aljani na isa sa masa cutar sida. Kuma wannan an taɓa yin sa, labarin wani mutum. Aka bincika likita aka ce sida ke gare sa. Ya ce to shi ko bai taɓa sanin wani mata na gehe ba in ba matansa na aure ba. Ya ce kuma ya san matansa katangaggu ne. Ya aka yi, ya aka yi, da ƙarshe dai ya bi shawara akan aje a yi masa ruƙuyya. Aka masa ruƙuyya ko da ƙarshe aljani ya bayyana. Daga cikin bayanin aljani ce shi ya sa masa wannan cutar. Cuta ta sidawa da ake cewa ina ake ɗaukanta, amma kun ji aljani yana isa mutum. Kina da cutar kansar, kansa in ji 'yan Nigeria da ko su turanci ne ko da Hausa ana ce mata cutar daji. An gane ko? Hatta cututtukan da suka ta'allaka da al'aura, wanda yanzu shi ita ce kasuwar da ke ci. An gane ko? Faiblesse sexuelle. Aljannu suna iya sa maka wannan matsalar dan saboda su rikita al'amarinka na zaman aure. An gane? Suna iya sa maka wannan matsalar. Shi ma ba a jima ba, ina ji an yi shekara 2, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na ta ce mini, malam, wata yayarsu ce take can likita, hospital de reference, jini ake ta ƙara mata, jini take zuba ko yanzu ya kai ki jini ake ƙara mata. In ce ya aka yi abin ya fara? Ta ce dai tun da ta yi aure, bayan wata 2 sai wani jini ya fara zubo mata, sai ta ɓoye ta ƙi gai, daga ita sai mijinta. Sai da jinin ya kai har jini ya mata ƙaranci ta faɗi, aka kwashe ta aka kai ta likita. A nan ne aka gane jini ya mata karanci, sannan ne ai ta fara bayanin ai jini yake zubo mata. Aka riƙe su hospital de reference. Kun san ko wanda aka riƙe hospital de reference akwai aiki ko akwai kashin kuɗi. Kusan kwana nawa suna hospital de reference. Tana gaya mini wannan, sai na ce mata, kun sa malamai sun yi ruƙuyya? Ta ce a'a. Na ce to ku sa a yi mata ruƙuyya, domin ni ban cika yi ruƙuyya ba sai in ta kama dole. Wannan kuma shine alkhairi ga mutum. In ka maida ta a matsayin kasuwanci, to akwai matsaloli da yawa da za su iya tunkarar ka. Wannan shine kenan. Yace ku samu wanda za su yi mata ruƙuyya. Yanzu da ƙarshe da suka kai aka yi mata ruƙuyya, ashe aljani ne ke a cikinta. Akwai dama abin da ake ce ma sihrun nazif, sihiri ne aka yi mata na jini ya ta gudana. A wajen malumai akwai abin da suke ma sihirun nazif, shine amma mace sihiri jini ya kece ta gudana don saboda kada mijinta ya kusance ta har ma ya tsane ta. To kun gani, ana magani alhali kuma cuta daban take. Kenan yana da kyau mu kula da magani da Alkur'ani. Kowace irin kai ko yar majinan nan ta same ki, karanta Alkur'ani, Suratul Fatiha kafa nawa? Kafa 7. Ya tabbata a hadisi, ya tabbata a hadisi ana magani da Suratul Fatiha. Ka karanta Suratul Fatiha kafa 7 ga ruwa, a toha, a sha.
Za a iya samun magani. Ga su Ayatul Kursi, ga su Falak da Nas, wanda manzo Allah yake cewa babu wata cuta, babu wani sharri da ba sa iya karewa, da ba sa karewa. Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau mu kula da magani da Alkur'ani. Duk matsala in ta sami, ba a ce wai ka dogara da Qur'ani, a kai magani da Alkur'ani, kuma sannan ka nemi wani na gehe, dukkaninsu sai ka haɗa. In ƙarshe an gane na shaidannu ne, ta shi irin wannan kenan na likitancin baya ma amfani kwata-kwata. Wannan shine kenan. Yana da kyau mu komo ga Alkur'ani, za mu samu waraka mai yawa a cikin cutukan da muke fama da su. Yan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma alquran tarku listima'i ilaihi, barin sauraron Alqur'ani. Idan nace barin sauraron Alqur'ani, me nake nufi da wannan? Shine za ka ga mutum da wuya a ce ya sa ƙira'a ta karatun Alkur'ani ya zamana yana saurare. In dai ba a masallaci ya zo ba ana sallah ta farilla tare da shi, ba za ka taɓa ganin ya kunna rediyo ba ko ta kunna tele ta zamana tana sauraron ƙira'a. Kai, lalacewa ta kai ga ma yanzu statue ya ana kallo. In aka kai ga statue na comedy, sai a bari sai ya ƙare. Da an buɗe statue a ce bis, shikenan, sai a wuce, ba a matsaya da saurare don Ƙur'ani ne. An gane da kyau ko? Kinan kuskure ne karatun Qur'ani. Ko ka iyasa, komi kwarewarka a wajen iyasa, ana so wani lokaci ka riƙa tsaya ka saurara, ka ce wane karanta min Qur'ani, ko ki kunna ga salula, kuka kunna ga sallah kana saurare, musamman a wannan lokacin da muke cikin Ramadan. Kamar yadda yake ibada ne ka zamna kana karatun Qur'ani, haka ibada ne ki zamna, ka zamna, su zamna, mu zamna muna sauraron karatun Alqur'ani. Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana azamne, sai ga Ibn Mas'ud ya zo. Sai manzon Allah ya ce masa, "Ibn Mas'ud, zo ka karanta mini Alqur'ani, ikra alayya alqur'an, karanta mini Alqur'ani." Sai Ibn Mas'ud ya yi mamaki, ce, "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Zan karanta maka Alƙur'anin alhali a kanka aka sabgo sa, wanda ma ya fara yin sa kai ne?" Sai manzo Allah ya ce, "Inni la ashtahi an asma'ahu min ghairi." Aini yana birge ni in ji karatun Qur'anin daga wani na. To kun ji manzo Allah yake cewa shi da ma a gare shi aka sabkar da Alƙur'ani, amma yana sa a karanta mishi Qur'anin ya saurara. Yace fa qara'tu alaihi, sai na fara masa karatu har sai da na kai fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace kafa, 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 kafa. Yace ya isa, ya isa, ya isa. Yace faltafattu fa idza aynahu tadrifan. Yace ina juyawa sai na ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kwararan yadda hawaye dan saboda yana sauraron Qur'ani. Kina haka ake so ka zamna ka riƙa sauraron karatun Qur'ani, musamman a lokacin azumi. Akwai lokacin da karatun ma kana jin wahalar shi ko irin wajen katozer kenan hakan ga lokacin da rana ta yi tsanani kin nan, zaka ga in kana karatu wata ran ka dan gaji. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, akwai almalal a ciki. Ka ɗan gaji, to marmakon ki kunna tele ki kunna série kina kallo, a kunna tele inda ake sa akwai chaîne na musamman wanda kawai Qur'ani kawai ake 24 24 24, kullum a kowanne lokacin karatun Qur'ani ne ake yi. In an hudda wannan malamin a sa wannan, an hudda wannan malamin a sa wannan. To ki kunna ki kallo. Ba ki da tele, kunna radio. Ba ki da radio, kina da salula, sa a turo miki wata ƙira'a. An gane ko? Ki riƙa saurare, ka riƙa saurare, wannan shi ma ibada ne. Kenan mu riƙa karatun Alkur'ani, mu riƙa sauraron karatun Qur'ani. Kuma ya ana karatun mu saurara. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun Alkur'ani, fastami'u, ku saurara, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Domin akwai bambanci tsakanin wannan abubuwan. Akwai al-insat, akwai al-istima. Yumkin an tansit min duni an tastami. Tana aiwa ka yi shiru amma baka saurare. An gane da kyau ko? Shine wata rana muna a cikin aji a jami'a muna karatu, sai aka kawo a wata gaba Doktor kin da yake muna karatu yana bayanin a wani abu mai muhimmanci, sai da ya maimaita abun nan sau uku don saboda muhimmancinsa. Sai ya ce ma ɗaya daga cikin ɗalibai, "Me na ce a yanzu?" Sai ce, "Na'am." Ya ce, "Me na ce a yanzu? Me na maimaita har sau uku?" Kuma shiru yake zamne. An gane da kyau ko? Amma ya rasa, bai san me aka ce ba. Sai malamin ya ce, "Huwa ma'ana jismiyan wa ma'a ghairina aqliyan am fikriyan." Gangar jikinsa na tare da mu, amma kuma hankalinsa yana ina? Hankalinsa yana wata duniya, yana tare da wasu wanda ba mu ba. To in kana karatun Alkur'ani, jikinka da gangar jikinka, jikinka da hankalinka su kasance suna sauraron karatu. Kenan in ka yi shiru ka saurara. Shi yasa masu hikima suke cewa, awwalul ilm as-samt, والثاني الاستماع. An gane da kyau ko? Suka ce, والثالث الحفظ، والرابع العمل، والخامس نشره. Farkon ilimi shine ana ba da, in ana karatu kai shiru. Bayan kai shiru suka ce al-istima, sai ka saurara. A kenan ba sai ka ba shirun ba kawai, a saurara. An gane da kyau ko? Na uku suka ce mi shine haddacewa. Na huɗu aiki da abun. Na biyar shine ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ko shi muka tashi za mu iya muhadara a kansa. An gane da kyau ko? A taƙaice dai, lokacin da ake karatun Qur'ani, mun yi sauraron karatun Qur'ani ibada ne, amma ba zai kasance ibada ba sai an samu abubuwa guda biyu: as-samtu wal istima', yin shiru kuma da saurarawa. Wannan shine kenan. Ƴan uwa masu girma, min akhta'ina fi at-ta'amuli ma al-Qur'ani tarku at-tahakum ilayhi wal amalu bihi. Shine barin aiki da Alkur'ani da kuma aiki da shi, barin hukunci da Alkur'ani da kuma aiki da shi. La ilaha illallah. Wanda shine babban kuskuren da musulmai suka tabka, babban kuskuren da musulmai suke a ciki, ko wasu ƙasashen musulmai suke a ciki, ko mafi yawancin ƙasashen musulmai suke a ciki, wanda kuma ya jawo musu ci baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi ya faɗi abubuwa guda biyar, yake cewa khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. A lokacin sahabbai ya ce musu abubuwa guda biyar in aka jarabce ku da su, in suka same ku, to abubuwa guda biyar za su same ku. A lokacin babu mu, domin lokacin manzo Allah ne kenan da Alkur'ani yake shari'a, lokacin sahabbai ne, amma daga baya za a samu wannan. Sai manzo Allah ya ce daga cikinsu, wa ma lam tahkumu a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alkur'ani ba, ya kasance Alkur'ani shine constitution kinsu, Alkur'ani shine dustur kinsu, Alkur'ani shine durwakinsu, Alkur'ani ya je a justice da shine za a yi hukunci. Ba za su taɓa barin wannan ba. Musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alkur'ani ba face Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rigima a tsakaninsu, ya sanya adawa da ƙiyayya da juna a tsakaninsu. Wa Nijar khairu shahidun ala dhalik. Nijar babbar shaida ce akan wannan. Yanzu ba a shekara 10 na kirki sai kaji an yi kudeta. Akwai lokacin da shekara 2 ma ne za a yi sai kaji an yi kudeta. Za ka ga wannan musulmi yana ga maciji da wannan. Me ma'anan ba ma ga maciji? Shi ne ma'anan duk sharrin da ya ga ya tunkaro sa ba zai ci masa kai ga sharri nan ba. Za ka ga ƙiyayya tsakanin musulmai, musamman tsakanin shugabanni da wanda ake mulki. Tsakanin shugabannin karan kansu ma ba a ga maci, ba a zaman lahiya. Kenan in dai muka nisanci hukunci da Alkur'ani, manzon Allah ya ce to ƙiyayya za ta shiga tsakaninmu, babu zaman lahiya a tsakaninmu. A wata riwayar sai aka ce illa, sai manzon Allah yake ce illa fashafihimul faqru. Mutane musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alkur'ani ba face talauci ya yaɗu a cikinsu. Nijar misali ce ko ba misali ba ce? Misali ce. Wallahi ni a nazariyar da na yi, babu ƙasar da ake kula da addinin Musulunci face kaga ƙasar nan a cikin ƙasashen musulmai ita ce gaba-gaba. Babban misali ita ce wace ƙasa? Ƙasar Saudiya.
Da Alkur'ani suke hukunci. A cikin ƙasashen musulmi babu ƙasar da take da arziki da kuma manya-manyan ginoni na wutar hankali da kayan marmari kamar ƙasar Saudiya. Me ya samar musu da wannan hukunci da Alkur'ani? Mu dubi ƙasar Turkiya, ba su hukunci da Alkur'ani, amma dai suna kula da musulunci, suna kishin musulunci. Dalilin wannan jiyan da Allah ya ciyar da su gaba. Ka dibi irin ƙasashen su Iran misali, in mun tafi a janibus salbi, duk da dai abun sai a hankali, amma dai jingina kansu da suke da musulunci ya taimaka musu sosai a wajen ci gaba. Ka dibi ƙasar Pakistan, an gane da kyau ko? Jamhuriya al-Islamiyya suke ce mata. A cikin ƙasashen musulmi babu ƙasar da suke da bombin nukiliyar in ba ƙasar Pakistan ba. Ƙasashen musulmai ita kaɗai ke da bombin nukiliyar. Dalilin riko da musulunci Allah ya ciyar da su gaba. Kenan manzo Allah ya ce nisantar hukunci da Alkur'ani yana jawo mana ci baya. Kenan ƙoƙarin aiki da Alkur'ani, shari'a da Alkur'ani sai jawo mana ci gaba. Shi yasa wannan zaman da za a yi, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ta kira akan a sa shari'ar musulunci. Sun dai sabke nauyinsu, domin ma alaihim illal balagh, sun isar. Wannan shi ne kenan. Ɗan uwa masu girma, kuskure na gaba shine ma'anan tarkul amal bihi, shine kana karatun Qur'ani kuma baka aiki da shi. Ya zo alqur'ani, ya zo a hadisi wanda yake hadisi ne mai tsawo, amma a cikin hadisin manzo Allah yake cewa yayi maholki an je da shi a wuta, ana kikkewayawa da shi, yana ganin nau'ukan azaba da ake ma mutane. Yace daga ciki sai ya zo a wajen wani mutum. Manzo Allah ya ce sai muka haɗu da wani mutum yana kwance akan wuta, wuta na bugun shi, tare da wuta na bugun shi kuma ga wani ɗauke da ƙaton dutse, yana ɗaukar dutsen nan sama ya sako masa akan ɓuɓuwar kansa, akan kansa, sai kan nasa ya rududduge, ga zahin wuta kuma ga zahin hwashewa da tattakewa ta kai. Dutsen na faɗa masa sai ya gangare, mutumin sai ya je ɗaukan dutsen. Kamin ya je ya ɗauko dutsen, an maida masa kan nasa yanda yake, sai kuma ya komo ya ɗauki dutsen kuma ya ƙara buga masa, sai kan nasa ya diddige. Wannan ita ce azabar da ake masa. Da manzon Allah ya tambaya me dalilin wannan, waye wannan ake ma wannan azabar, sai ce huwa ar-rajulu alladhi ya'khudhu al-qur'ana wa yatrukuhu wa yanamu 'ani as-salati al-maktuba. Shine wanda ya san alqur'ani kuma baya aiki da shi, kuma sannan yana wasa da sallah. Ana sallar asuba yana kwana bai tashi ya sallah, shine ake ma wannan azabar. Ashe kun ga karatu alkur'ani in kayi aiki da abin da ke a ciki. Wai aka ce karatun Qur'ani ba ana nuhin ba dole sai wanda ya san fassararsa gaba ɗaya. A'a, ka san alkur'ani Allah ya ce mi wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka. To tsayar da sallah, kana tsayar da sallar? In baka tsayar da sallah ba to ko baka yi aiki da alkur'ani ba ne. An gane da kyau ko? In baka ba da zakka ba ko baka yi aiki da alkur'ani ba ne. Kinan alkur'ani babban kuskuren da za ka yi tattare da alkur'ani shine ya kasance baka aiki da shi, wanda kuma wannan ita ce babbar musibar da muke fama da ita. Kaga mutum masanin alkur'ani amma ayyukansa sun saba ma abin da alkur'ani ya karantar. An tambayi Aisha dangane da ɗabi'un manzo Allah, ce kana khuluquhu alqur'an, ɗabi'un sun kasance shine alqur'ani, ma'ana aikinsa shine alqur'ani. Ɗan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma alqur'an adamu ihsani sauti inda qira'atihi. Daga cikin kurakuranmu a wajen karatun alqur'ani shine rishin gyara sauti a wajen karatun alqur'ani. Idan kana karatun alqur'ani ana so ka gyara sautinka. So da yawa in ina ma mata karatu sai in ce in kuka zo wajen karatun qur'ani sai ku yi muna muryar katta, amma in kuka je wajen sayan dan kunnai Ko wajen cinikin kasuwa sai kuna kashe murya, hayya da Allah da Allah rage haba. Amma in ta zo wajen ku, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka baka aza kuka. An gane da kyau ko? Kina wannan kuskure ne. In ta zo wajen saurayi wajen hira tana kashe murya, amma in ta zo wajen malam za ta mishi karatu, kamar ya ce tashi ba nuri da Allah, tashi daga gaba gare ni. An gane da kyau ko? Kenan karatun Qur'ani ana so a gyara sauti. Manzo Allah ya ce zayyinul Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasana yazidu al-Qur'ana husnan. Ku yi ma al-Qur'ani ado, ku yi ma al-Qur'ani makiyaj da muryoyinku, domin murya mai daɗi tana ƙara ma al-Qur'ani kyawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana daddare ya zo zai wuce, sai ya biya a wajen gidan Abu Musa al-Ash'ari. Yana biyawa sai manzon Allah ya ji Abu Musa yana ƙira'a ta Alƙur'ani, sai muryar shi ta birge sa. Manzon Allah ya tsaya yana saurari har sai da Abu Musa ya ƙare ƙira'a, ya ƙare ƙiyamun laili. Manzon Allah sai ya koma gida. Yanzu bayan sahiya ta waye, Abu Musa ya zo, sai manzon Allah ya ce masa law alimta bi makani aw kama qala sallallahu alaihi wasallam hina astami'u ila qira'atika. Ai ko jiya inda ka san ina tsaye ina sauraron karatunka da dare. Sai ce da Allah ya manzo Allah, ya ce ai law alimtu bi makanika la habbartu laka tahbiran. Ai da na san kana nan kana tsaye kana saurari ya manzo Allah, ai da na ƙara gyara muryata. An gane ko? Dan saboda ka ji daɗin karatuna. Sai manzon Allah ya ce masa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Haƙiƙa an baka daɗin murya daga cikin irin daɗin muryan iyallan Annabi Dawud, ma'ana Annabi Dawud shi karan kansa. Ma'ana dai daɗin murya a wajen karatun Qur'ani idan kana yin sa zaka samu fa'idodi guda uku. Fa'ida ta farko, in kana karatun Qur'ani kai da kake karatun Qur'anin zaka ji daɗi, ko ba haka ba? Wannan zan iya cewa ni shaida ne. In ina karatun Qur'ani, a gane da kyau ko, ina jin daɗi. Ban ce ba sauti na daɗi, amma ina jin daɗi dan na san ina ƙoƙarin in gyara sauti na. Aha, wala ya ce yana daɗi. To zan ɗan karanta muku, in yana da daɗi za ku yi hukunci, in bai daɗi ma dai kuka san ni ina jin daɗin abuna. An gane da kyau ko? To fa'ida ta biyu, in yaso sai in muku karatun. Fa'ida ta biyu shine in kana karatun Qur'ani wanda suke kusa da kai suna jin me? Suna jin daɗi. In kana da daɗin murya, in ka fara karatun Qur'ani ba ma sai ka ce wa mutane su yi shiru ba, su da kansu za su yi me? Su da kansu za su yi shiru, dan sun san ba wurin ayi magana ba ne, dan daɗin muryar da suke ji. Abu na uku, daɗin murya mahimmancinsa in kana yin sa mala'iku suna sabkowa suna sauran karatunka. Domin a hadisi ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya manzon Allah, wata na tashi ina ƙiyamun laili, kawai sai na ga wani iska da wani haske, doki na ma har ya fara yana so ya gudu. Sai manzon Allah ya ce masa, wannan wasu mala'iku ne suka sabko don saboda natsuwa da suke ji na karatunka. Wannan sai nuna ashe ana karatun Qur'ani mala'iku suna halartowa, amma ba kowane irin karatun Qur'ani ba, karatu mai daɗi wanda za a gyara murya. An gane da kyau ko? To bari in cika muku alƙawari, in ɗan karanta sai ku saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Duk da ina ɗan fama da mura. A gane da kyau ko?
To wannan shine kenan. Kun ga muhimmancin gyara murya wajen karatun Qur'ani. Shi yasa ya zo a hadisi, a athar, ina tsammanin ana jingina atharkin zuwa ga Umar, in bai tabbata ma zuwa ga Umar ba, ɗaya ne daga cikin ƙaulin malumai. Rubba talil, ya tabbata daga Umar ne ya faɗi wannan, ya ce rubba talil lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Takan iya mutum ya zo yana karatun Qur'ani amma Qur'anin yana la'antarsa. La ilaha illallah. Kana karatu don ka samu lada, amma kuma sai ka samu me? Sai ka samu zunubi. Shi ake ce ma wajen neman ƙiba a tono rama ko? Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau mu kyautata muryar mu a wajen karatu. Malai na mini lokaci yayi, akwai nuktoci masu yawa da suka ta'allaka da wannan, za mu kawo guda biyu da sauri sauri. Abu na gaba shine al-istihza'u bi ahlihi. Daga cikin kuskuren mu a game da Alkur'ani shine izgili, raina ma'abota Alkur'ani. Domin in ka raina ma'aboci Alkur'ani, to kaman ka raina wane ne? Kaman ka raina Alkur'anin ne, wanda wannan yana iya jawo ma mutum mahita daga musulunci. Wanda yana daga cikin sababkin nuzul kin faɗin Allah Maɗaukakin sarki daga cikin ayar qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ana akan hanya ne zuwa wajen yaƙin Tabuka, sai aka samu wasu daga cikin mutane sun keɓance gehe suna hira. Akwai munafukai daga cikinsu suna dariya, sai suka ce ma ra'aitu, ɗaya daga cikinsu ya ce ma ra'aitu awsa'i butunan wala ajbanu inda liqa'i min qurra'ina ha'ula'i. Yace ni ban taba ganin mutane masu manyan ciki ba, ma'ana masu yawanci, kuma sannan matsorata a wajen yaƙi kawan makarantar can namu, alarmomin can namu masu karatun Qur'ani. Da labari isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gayin wannan sai ga aya ta sabko. Allah ya ce wa da aya da Allah da manzonsa da Alƙur'anin kuke wasa? Kun ga wai ba Qur'anin ba ne suka yi wasa da shi, wa suka yi wasa da shi? Ma abota Alƙur'anin suka yi ma izgili. Allah ya ce kada ma ku kawo hanzari, kun kafurce, yanzu sai dai ku shiga ku sake sabon shiga musulunci. Manzo Allah ya ce laysa minna, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu li'alimina haqqa. Baya daga cikin mu musulmai na gari dukkanin wanda baya tausayin yara, baya girman manya, sannan kuma baya ba ma'abota Alkur'ani matsayinsu, baya girmama su. Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine Allah bil Qur'an, wanda wannan ita ce nukuta ce mai faɗi sosai. Wasa da Alkur'ani. Daga cikin wasa da Alkur'ani ana sauraron sa kana magunguna. Daga cikin wasa da Alkur'ani sakan ma yara suna wasa da shi. Daga cikin wasa da Alkur'ani kuna hira ku ta nishaɗi ta ban dariya, kuma ku riƙa sako ayoyin Alkur'ani, wanda na tattara misalai masu yawa a dangane da wannan, amma lokaci ba zai isa ba akan wannan. Kenan da haka za mu dakata tun da an nuna min lokaci yayi. A taƙaice dai uwa masu girma, ina nuna muna Alkur'ani yana da tasiri karatunsa a cikin Ramadan da kuma karatunsa kamin Ramadan. Muka ce mahimmancin karatunsa kamin Ramadan shine in kana yi zai sa zuciyarka ta wanke, ma'ana dalilin yawan karatunsa kamin Ramadan ya zo za a kankare maka zunubanka. Ya man ada thumma atada thumma qataraf thumma istaha thumma intaha thumma i'taraf, abshir bi qawli llahi fi qur'anihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ya kai wanda kai laihuka kamin Ramadan, ga bushara daga Alqur'ani, in ka tuba da tuba da tsarkakakar zuciya, Allah maɗaukakin sarki ya tsarka muna da zuciyoyinmu. Inda muka samu daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.